Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na ku to ku tambaya. Da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه حق قدره العظيم. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa cikin wannan fili na Saurara Ka Ƙaru, wanda yake zo muku akan tashar ku mai farin jini ta Mubarak M Sani TRK. Za ku tuntuɓar malam a dukkan shafukan sada zumuntan da kuke iya gani, ko ku kira shi, ko kuma ku ziyarce shi a Ɗandinshe Gobirawa Kurna, gidan Malam Sani Mai Ishiriniya. Malam, mune maka barka da shigowa wannan zaure.
Barka da zuwa.
Malam, kamar yadda muka ɗibo tambayoyi, yau ma kuma za mu ɗora akan waɗannan tambayoyi. Mai tambaya ya fito shi kuma daga Niger ne ko Nijar? To ina ganin Nijar ɗin ne. Daga Nijar yake cewa, malam, ina yawan yin mafarki amma da malamai, ko in ga suna karatu ko in ga na je ɗaukan ilimin, kuma ga shi Allahn da ya yi ni ba na son, ko in ce ba ni da lokacin zuwa domin ɗaukar karatu. Malam, mene ne fassarar mafarkin nan nawa?
To, alhamdulillah. Irin wannan mafarki yana daga cikin mafarki masu daraja, masu kuma wahalan yi.
Na'am.
Lallai kam. To, duk wanda ya mafarki da malami, da mafarki da malami da mafarki da gwamna ko wani shugaban ƙasa sun ɗan so su yi kamanceceniya ta wani waje.
Na'am.
Eh, amma shi na malamin, shi bambancin na shugaban ƙasa, in ka gan shi, to in mai kyauta ne kai ma za ka samu ɗaukakan daraja kuma za ka dinga yawan kyauta ɗin.
Na'am.
Sosai ko gwamna ko wani shugaba ko wani basarake. Amma shi kuma na malami, yanda za ka tabbatar da ilimi daban ne.
Na'am.
Eh, al'ilmu yu'la wa la yu'la alai.
Masha Allah.
Duk wanda ya kai mafarkin malami, to lallai zai samu ɗaukaka da girman daraja.
Na'am.
Kuma zai zamo wato mai rainon abubuwa. Ma'ana zai dinga yawan gina al'umma. Eh, idan malami ne shi harkan ilimi yake, to lallai ya fara koyarwa ma kawai.
Na'am.
Saboda zai gina al'umma ta hanyar koyarwa. In sana'a ce, to ya bunƙasa sana'ansa, a wannan sana'an mutane da yawa za su ci a ƙarƙashinsa.
Na'am.
Za ka ga ya gina al'umma. To duk wanda ka gina, wannan ya iya sana'a, wannan ya iya. Ta iya yiwuwa ta salon wannan wanda ya koyi sana'an naka, a wannan sana'an nasa shi kuma yara da dama za su zama malamai.
Na'am.
Ko kuma su rayuwarsu ya ginu saboda wannan kuɗin da yake samu ta wajenka yana gina wasu da shi.
Na'am.
To haka duk wanda ya ga mafarkin malami yakan zama mai girman daraja da ɗaukaka kuma zai gina al'umma.
Na'am.
Eh, zai zama mai gina al'amurka. Eh, insha Allahu, da kuma zai zama mai rainon mutane. Duk abin da ya san yana yi, ya san ya ɗaukaka a kai, to ya raini mutane.
Na'am.
Zai samu baiwa a kai.
Ana ba shi shawara akan ya zamana kenan yana mai da hankali wajen neman ilimin?
Yawwa. Yawwa, eh, ilimin ma yayi. Ka san akwai wanda za ka ga, akwai wanda za ka samu ya yi ilimi.
Na'am.
Amma kuma ba zai iya koyarwa ba.
Gaskiya ne.
Ta iya yiwuwa ya samu aiki a kamfani.
Na'am.
Ko gidan TV ko gidan rediyo, kamar irin naku nan da kuke gidan TV.
Na'am.
Ko kuma ka ga yanzu idan yanayin da kake, in a ce ka tsaya ka koyar, an baka aiki. Kai ne baka can ƙasan, baka can ƙasan. To ka ga a wannan sana'an naka yanzu za ka iya ɗaukan wasu ka raine su.
Na'am.
Sai ka ji an ce ai wane, wane ne ya raine shi.
Na'am.
Yaran wane ne. Ka ga ba reno ba ce ta zama a makaranta. Ta sana'anka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To idan kuma ya kasance malami ne, to ai ta buɗe makarantu.
Na'am.
Eh.
Na'am.
In ma kuma a kasuwanci yake, to a wannan kasuwancin nasa ya ta janyo 'yan amana yana sawa, yana buɗe musu shaguna, su ma su zama wani abu su taimaki wasu.
Na'am.
To shi ne abin da yake akwai.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mai tambaya ta gaba wata baiwar Allah ce mazauniyar jihar Katsina.
Ta ce, "Malam, ina maka fatan alkhairi. To ni dai sunana Maryam, kuma tsawon shekaru 11 kenan ina zaune da mijina lafiya cikin rufin asiri da wadata, sai dai Allah bai bani haihuwa ba. Malam, sai ya zo ya shawarce ni akan ƙarin aure domin ya lallashe ni, ya ce ma in nema mashi matar da kaina wadda na yadda da ita, na san za mu zauna lafiya domin muna buƙatar yara a cikin gidanmu. Malam, ina son mijina kuma bana son wata fitina, tunda har ya bani wannan dama ina so ni ma in faranta masa. Malam, a bani shawara wacce irin mace zan nema masa. Na gode, daga Maryam Mahmud Muhammad." Eh, ina ji sunan mijin nata Muhammad ne. Na'am.
Alhamdulillah. Ita wannan baiwa Allah, lallai ina ga tunda ake zuwa da tambayoyi ba a taɓa zuwa mana ma da irin wannan tambayan ba.
Jarumin mace kuma.
Jarumin mace ce. Saboda in macen da za ka ji ta ce namiji ya ƙaro aure.
A'a, shi yau yake so kuma sai ya bata dama wai dan ya kyautata mata.
Na'am, ya bata dama To ta nema mai.
Shine take so ta faranta mai shi ma.
Na'am, na gane. To ai duk da hakan ma ta yi ƙoƙari.
Ta yadda kenan kishiyar. Gaskiya.
Duk da hakan ma ta yi ƙoƙari. Alhamdulillahi, ai da jin auren na kuma da jin fara tambayan sai na ji auren ne kaina.
To.
Auren ma shi kansa zaman auren naku ya burge ni.
Gaskiya ne.
Kansa zaman auren.
Gaskiya ne.
Eh, kuma aure ne daman mai wadata, musamman mijin naki ɗan kasuwa ne.
Na'am.
Eh, ai ƙazamin dukiya.
Ai kuwa ta ce suna cikin kwanciyar hankali.
Ai dole ne. Eh, dole ne. Ai auren kuɗi ne.
Masha Allah.
Eh, to in dai haihuwa yake so akai akai.
Na'am.
Eh, ana son haihuwa, to a ya nemi mace mai suna Safiya. Ita ce ake ce mata Safiya.
Masha Allah.
Karkara.
Na'am.
Eh, to lallai ita ce Safiya ko Safiya, duk dai suna ɗaya ne.
Na'am. Na'am.
To zai kasance musu auren biyar.
Na'am.
Shi kuma ya fi auren da suke ciki wadata.
Na'am.
Da kuma zai kuma ƙara samun shuhura, sannan kuma zai wahala ka gama ba a haifa shekara-shekara.
Na'am.
Saboda yawan haihuwa.
Na'am.
Amma kuma duk haihuwan da za a yi, idan an haifi yaro yau, na gaban san an sake haifa kuɗi ne fa zai ƙaru. Kuma duk yaron da aka haifa a auren zai zama babban, in mace ce za ta zama babban hajiya ko matan wani babban mai kuɗi ko wani babban malami.
Na'am.
Haka ko ta zama a karan kanta ita ce babban hajiya.
To.
Eh, to haka 'ya'yan suke kasanta su kuma wannan.
Na'am.
Kuma ana haihuwan kuɗi na ƙaruwa.
Na'am.
Eh, to ka ji shi wannan kuma za a samu zaman lafiya domin idan aka auro ta lallai za ta yi ma mijin biyayya.
Na'am.
Saboda za a samu biyayya a cikin auren.
Na'am.
Insha Allahu. Duk da dai ba a ɗan samu daidaituwan harafi ba ta ɓangaren harafin suna, amma wannan ba wai matsala ba ce.
Na'am.
Eh, yawwa, ita da yake ita Safiyan tana da zafi-zafi ne. Yawwa, in ba sa yawwa, za su ga tana da kishi.
Na'am.
In an auro ta kar ki damu, in kin ga tana da wani kishi halitta ne.
Na'am.
Yawwa, kuma za ki ga alhamdulillahi saboda zafi-zafinta sai ta zama miki yarinyar gida ma.
Na'am.
Ma'ana kafin ki tashi ki ayyuka ita ta tashi ta goggoge gida, ta goggoge gida, ta yi wannan.
Na'am.
Idan ba 'yan aiki ake ɗauka muku ba, saboda ita ba ta da kasala, ke kuma daman sarkin bacci ne.
Da hutu, ‘yar hutu ce Hajiya Madam.
Yawwa, to kin ga alhamdulillahi wannan abun zai ba da ma'ana. Eh, kuma tana da himma da ƙoƙari da iya girki.
Na'am. Na'am.
Eh, wannan shi ne.
To Allah ya saka da alkhairi. Malam, lokacin namu yana hararen mu. Amma akwai wasu tambayoyin ina ganin masu kallon mu sai dai a tara a shiri na gaba. Amma kafin mu yi sallama da malam, har yanzu dai malam yana ci gaba da tunatar da waɗanda suka ba da aiki akan cewa da Allah su daure su yi tuni akan haƙƙoƙinsu.
Domin akwai ayyuka da yawa da suke shawa malam kai, kuma ana sane da wasu idan sun ji shiru, amma yana da kyau a ci gaba da bibiya. Sannan kuma har wa yau malam yana ƙara ba da zobe na burji ga masu buƙata ko kuma waɗanda ya dace a yi wa, akwai su da dama, sai an tuntuɓi malam. Sannan akwai masu buƙata, musamman matasa masu son yin aure ko mai son yin ƙarin aure, ko kuma wanda yake da wata hidima da ta taso masa ko ina ya kulle a rasa yanda za a yi, to a tuntuɓi malam insha Allahu. Akwai aiki na musamman da malam yake yi domin Allah ya kawo buɗi a samu a warware dukkan wasu sha'anunnuka na kuɗi da sauran jiyoyi, ko kuma masu buƙatar a yi musu binciken aure ko fassarar mafarki ko tafin hannu, duka a tuntuɓi malam akan waɗannan lambobin waya ko kuma waɗannan shafukan sada zumunta. Insha Allahu za a samu waraka. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Malam, sai a yi sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum warahmatullahi.